Allah ya kaddara jarabtar muna cikin fadinta. Sakon zuwa ga mata. Wasiyar aure. Uwar ibada ne mai cike da nauyi da wala.
Sai an daure, an cije, an sa haƙuri a kwalla.
Jarabawa. Zama wa jarabawa ce, mutuwa ce kawai ta. Allah ya kaddara jarabtar mu, muna cikin fadinta.
Cikin zama idan akwai abinci, matsuguni da abin kwanciya, ki haƙuri da mijinki, ki bi shi da gaskiya.
Sakon zuwa ga mata. Sakon zuwa ga mata. Sakon zuwa ga mata. Sakon zuwa ga mata. Zama da mutum dole da ya ɓoye nasa wayo.
Domin na zauna lafiya, a kaucewa duk wani hayo.
Zalunci baya dawwama, wata rana Allah zai yi nasa. Mai haƙuri shi ke nasara a ƙarshen dukkan fafatawa. Sauke hakki, ke dai sauke naki.
Ko da shi bai sauke nasa ba.
Kowa kabarinsa daban, kada ki yarda ki biyo ta ba. Tun ranar aure ki sani matsala na iya samuwa, amma da ikon Allah komai yana da mafita. Ka kiga kamar ke kadai ce kike cikin kunci.
Cikin mata 500 ne ke da saukin gaji.
Babu maganin zaman lafiya kamar juriya da huri.
Idan kika riƙe su, zaki zama abar alfahari.
Ki Allah ya baku haihuwa, yara su ne kadararki.
Wata rana su za su wato miki da dukkanin yancinki.
Sana'a, kar ki zauna haka.
Ki riƙe sana'arki da kyau. Mace mai sana'a mutuncinta baya taba yaushi.
Tarbiya, tarbiyyar yara ita ce babban al'amari a gare ki.
Ko mahaifinsu bai damu ba, su ne babbar bimiki.
Ki amfani da hankali, kar ki bi son zuciya.
Domin rayuwar ki ce za ki mika mata abada.
Buge jina bayan aure, canja salon na rayuwa.
Domin ki mallake shi.
Duk abin da yake so ki nuna masa kina kaunarsa da shi. Miji na gari rije magali ba zai taba kuntata miki.
Kuma rayuwa ta kina ma zai taba barinki ba.
Zaben iyaye shine mafi alheri da kyawun hangen nesa.
Biye musu akwai albarka, ko da ranki bai so ba ki biyayya.
Kyautatawa, kyautatawa yan uwa miji ya iyayensa babban sirri ne.
Su ne za su zama garkuwarki
idan matsala ta taso muku.
Wasiyarara.
Nasiha ta ƙarshe, mace mai haƙuri da zamuncin ji
tana da matsayi babba wurin Allah.
Idan mata za su gane darajar haƙuri, da sun riga maza shiga aljanna.
Wasiyarara.
Allah ya ba mu zaman lafiya da zuriya da albarka.